Gabashin Ukraine na fuskantar yaƙi mai tsanani yayin da Rasha ta yi ƙawanya kan manyan rundunonin sojin Kyiv a Pokrovsk da ke Kupiansk, tana gargaɗin da su miƙa wuya ko kuma su fuskanci mutuwarsu. Ukraine ta ce tana da ƙarancin sojoji a fagen daga, amma har yanzu tana kai hare-hare da jirage marasa matuƙa cikin ƙasar Rasha. A wani labarin kuma za ku ji cewa Donald Trump ya fito da shirin kai hari kan Najeriya, yana zargin gwamnatin ƙasar da kasa kare Kiristoci. Ya ba wa Abuja wa'adi tare da umartar rundunar sojin Amurka ta Afirka wato AFRICOM da ta shirya fara shirin ɗaukar matakin soji. Najeriya dai ta ƙaryata zargin, ta ce tashin hankali yana da dangantaka da rikicin filaye, tattalin arziki da kuma ƙabilanci, ba wai addini kaɗai ba. A wani labarin kuma za ku ji cewa zaɓen Tanzania da shugaba Samia Suluhu ta ci da kashi 98 cikin 100 ya jawo cece-kuce tare da zanga-zanga da zarge-zargen kisan kai. Tarayyar Afirka ta AU ta ce zaɓen bai bi ƙa'idoji ba, akwai maguɗi, katse intanet da kuma azabtar da 'yan adawa. Mataimakin shugabar jam'iyyar Chadema John Heche na fuskantar tuhumar ta'addanci. To bari mu fara da yaƙin Ukraine, inda yanzu kuma sabbin bayanai da ke fitowa kan yaƙin Rasha da Ukraine ɗin ke cewa gabashin Ukraine na fuskantar faɗa da tashin hankali mai tsanani. Rasha ta ce ta yi wa ƙwararrun rundunonin Kyiv mummunar ƙawanya, tana gargaɗin su da su miƙa wuya ko su gamu da fushinta. Sojojin Ukraine ma sun mayar da martani a bidiyoyin cewa akwai ƙarancin mutane a fagen daga. Yaƙin damuwa, dabaru da kuma gudun tsira kawai suke yi. Yanzu haka gidaje a yankin Donbass suna dab da su fuskanci fushin Putin. Rasha ta ce sojojin Ukraine da suka makale a Pokrovsk da ke Kupiansk suna da zaɓi guda biyu, wato su ajiye makamai su miƙa wuya ko kuma su fuskanci mutuwa. Wannan dai shine gargaɗin kai tsaye mafi girma tun daga zaman Bakhmut, kuma Moscow ta ce igiyar ƙullun na ƙara matsewa. Saƙon kwamandojin Rasha a bayyane yake, wato babu sassauci, ko ku ajiye makamanku ku rayu ko kuma ku ci gaba da taurin kai ku mutu. Sojojin Rasha na ci gaba da matsa lamba ba tare da tsayawa ba, jiragai marasa matuƙa suna shawagi a sararin samaniya suna lalata garkuwar tsaron Ukraine, motocin yaƙi na ci gaba da kutsawa ta hanyoyi masu cike da turɓaya. Ƙarar harbin manyan bindigogi masu ƙara na ci gaba da aman wuta, suna rushe ɗakunan ajiya da gine-ginen gidaje da suka lalace, yayin da gidajen Ukraine ke komawa hannun sojojin Rasha a garin Pokrovsk da ke gabashin Ukraine. Sojoji da ke kare garin suna kira da a turo musu ƙarin sojoji don a hana abokan gaba ci gaba da kutsawa cikin garin.
Накопичувалися так.
Sun tattara rundunonin kai hari suna ketawa ta tsakiyarmu saboda kamar yadda na faɗa a baya, akwai matsanancin ƙarancin sojojin ƙasa. Sun keta sun shiga. Ina faɗa muku, an turo mutum biyar amma mutum ɗaya ne kaɗai ya iso.
І чекає, доки до нього ще хтось прийде.
Складною.
Har yanzu akwai matuƙar wahala, ba shi da matuƙar hatsari tukunna, amma akwai wahala. Abin zai yi muni idan sojojin Rasha suka ƙaru, ko kuma abin ya kai ga yaƙi a kan tituna a lokacin hunturu.
В бої вуличні в
Har yanzu dai ana ƙaryata tsananin lamarin a Kyiv. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta dage da cewa sojojinsu suna riƙe da matsayarsu a fagen daga, cewa ɓangarorin sojin Rasha ba shi da ƙarfi kamar yadda Moscow ke ikirari. Sojojin Ukraine suna ci gaba da kai hare-hare cikin zurfin ƙasar Rasha. A cikin sabon harin, Kyiv ma ta ce ta ƙaddamar da harin jiragai marasa matuƙa masu yawa a garin Belgorod na kudancin Rasha. Belgorod yanki ne da ke tazarar sama da kilomita 400 daga inda ake yaƙi a gabashin Ukraine. Birni ne na masana'antu mai ɗauke da wuraren tace gas da man fetur. Ukraine ta ƙara yawan hare-haren jirage marasa matuƙa, tana kai hare-hare kan sashen makamashi na Rasha, amma hare-haren kashe-kashe masu nisa da iyaka har yanzu ba sa faruwa akai-akai. A wani labarin kuma za ku ji cewa yanzu Donald Trump yana shirin matakan sojin da zai ɗauka kan Najeriya bayan ya yi barazana ga Venezuela da Mexico, yanzu kuma yana yin barazana kai tsaye ga Najeriya. Trump ya ce zai shiga Najeriya da bindigogi suna harbi. Abin tambayar a nan shine me yasa?
Saboda shugaban Amurka ya ce ana zaluntar Kiristoci a Najeriya, saboda haka ya aika wa Abuja wa'adi. Wato idan gwamnatin Najeriya ba ta hanzarta ba, to za su fuskanci mummunan sakamako. Wannan shine abin da Trump ya faɗa. Abin da ya fara ne yayin da Trump ya kalli wani rahoto a gidan talabijin na Fox News lokacin da yake jirgin Air Force One. Shirin ya yi ikirarin cewa ana yi wa Kiristoci a Najeriya kisan gilla. Donald Trump ya yi barazanar mamaye Najeriya, ya ce harin zai kasance mummuna, cikin sauri kuma mai raɗaɗi.
We attack, it will be fast, vicious, and sweet, just like the terrorist thugs attack our cherished Christians.
Idan muka kai hari, zai kasance cikin sauri, mummuna kuma mai raɗaɗi, kamar yadda 'yan ta'addan daji suke kai wa Kiristocinmu masu daraja hari.
The Nigerian government better move fast before it's too late.
Zai fi kyautuwa ga gwamnatin Najeriya da ta hanzarta kafin lokaci ya ƙure mata, idan ba haka ba za a fuskanci mummunan sakamako.
If they don't, there's going to be hell to pay.
Wannan gargaɗin ya zo ne sa'o'i kaɗan bayan jam'iyyarsa ta sha mummunan kaye a babban zaɓen magajin gari na New York City, kuma hakan ya girgiza Washington da Abuja. Bayanan sun fito ne a shafin Trump na Truth Social. Trump ya bayyana a mambarin jawabi, ya zargi gwamnatin Najeriya da kasa kare Kiristoci. Ya ce 'yan ta'addan Musulmai sun kashe mutane masu daraja. Trump ya yi watsi da muhimmin abu guda cewa ƙungiyoyi irin su Boko Haram da ISIS da kuma Al-Ƙa'ida suna kashe Musulmai fiye da Kiristoci. Amma wannan bai dame shi ba, Trump ya fusata sosai. Bayan 'yan mintuna kaɗan ya umarci ma'aikatar yaƙi da ta shirya yiwuwar ɗaukar matakan soji kan Najeriya. Rahotanni sun ce an kira wasu sojojin rundunar sojin Amurka ta Afirka da ake kira US Africa Command. An kira su ne daga Jamus. An gaya musu su tattauna shirye-shiryen gaggawa kan yadda za a cimma Najeriya. Babu wanda ya san menene shirin, amma saƙon Trump a bayyane yake: za mu yi wa Najeriya abubuwan da ba za ta ji daɗi ba.
We're going to do things to Nigeria that Nigeria is not going to be happy about and may very well go.
Za mu yi wa Najeriya abubuwan da ba za ta ji daɗi ba, kuma akwai yiwuwar mu shiga wannan asararriyar ƙasa da bindigogi suna harbi don kawar da 'yan ta'addar Musulmai gaba ɗaya.
Nigeria is not going to be happy about and may very well go into that now, may very well go into that now disgraced country, guns a-blazing, to completely wipe out the Islamic terrorists.
Wannan yanayi ya tayar da hankali. Bidiyon ta zo ne bayan an ƙasƙantar da Trump a siyasa. 'Yan Republican sun sha kaye a kujerun Virginia, New Jersey da kuma New York City. Masu fashin baƙi sun ce ya fusata ne sosai, yana kuma neman hanyar da zai sauya labarin. Wannan ba sabon abu ba ne a gare shi. A mafi yawan lokuta Trump yana haɗa barazanar waje da fushinsa na cikin gida, yayin da yake neman lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel. Amma a kullum yana ƙara maganganu kan ɗaukar matakin soja a ƙasashe daban-daban na duniya. Martanin Najeriya ya zo cikin gaggawa, jami'an Abuja sun ce sun yi matuƙar mamaki. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kira barazanar abin tayar da hankali. Najeriya tana tattaunawa da Washington cewa har yanzu abokiyar Amurka ce, kuma matsalolin tsaronta sun haɗu da yawa, ba wai addini ne kaɗai ba, akwai rikicin filaye, ƙabilanci da tattalin arziki. Najeriya ita ce babbar ƙasar dimokuraɗiyya a Afirka, haka kuma ita ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki kuma ɗaya daga cikin abokan Amurka mafi kusanci a nahiyar. Amurka ta zuba hannun jari sosai a makamashi, ma'adanai da cinikayya a Najeriya. Har ila yau tana bayar da tallafin tsaro da jin ƙai ga Najeriyar. Harin Amurka zai iya kawo ƙarshen wannan alaƙa kuma ya daɗa tayar da hankula a yankin da yake cike da hargitsi. A yanzu babu tabbacin shirye-shiryen kai harin soja a Najeriya, amma maganganun Trump sun haifar da damuwa sosai a lamarin. Kallon shirin gidan talabijin guda ɗaya da ya sa ya yi rubutu cikin dare a shafinsa na Truth Social, wanda yanzu haka yake haifar da rikicin diflomasiyya. Wannan na nuna yadda fushi ke zama doka nan take, kuma yana nuna yadda kalma guda ɗaya tak daga kujera mafi girma a duniya za ta iya girgiza nahiyar Afirka gaba ɗaya. Saƙon Trump ya yi tasiri sosai a Najeriya, amma tasirin da zai biyo bayan hakan na iya yin ƙarfi fiye da yanzu. A wani labarin kuma za mu shiga ƙasar Tanzania, inda aka samu wani sabon juyayin bayanan zaɓe da ya jawo cece-kuce a makon da ya gabata. Yanzu Tarayyar Afirka ta AU ta fitar da sanarwa kan zaɓen da aka yi ba tare da hamayya ba, wanda ya ba wa shugaba Samia Suluhu Hassan damar samun nasara cikin sauƙi. Amma kafin mu shiga abin da AU ta gano, bari mu ɗan ba da bayani kan zaɓen da kuma cece-kucen da ya biyo baya.
A ranar 29 ga watan Oktoba aka buɗe rumfunan zaɓe a duka faɗin Tanzania da Zanzibar, haɗe da kuma zanga-zangar jama'a. An hana fitattun jagororin adawa shiga zaɓen, wasu kuma an garkame su a kurkuku tun kafin zaɓen. Masu zanga-zanga sun yi martani kan zaɓen da kusan babu hamayya a cikinsa da kuma tashin hankalin da ya biyo baya.
Rais ambaye tunaye madarakani
Ƙarya suke yi. Shugabar yanzu, lokacin da ta hau mulki a shekarar 2020, tana gaba wajen yaƙar kashe-kashe ba bisa ƙa'ida ba. A cikin abubuwan da ta yi alkawarin gyarawa akwai batun yin zaɓe da wuri, amma za ka ga kurakurai suna nan yadda suke a da. Idan abin magana ce kawai, da tuni sun haɗa kan wannan ƙasa, amma a aikace wannan gwamnati ba za ta iya ba.
Wanaweza kuwaleta wananchi kwa pamoja, lakini kwa in practice hawawezi hicho kitu.
Babbar jam'iyyar adawa ta yi watsi da sakamakon zaɓen. Kafin ma a bayyana sakamako a hukumance, tashin hankali ya riga ya yi ƙamari a kan tituna. Mutane sun nuna bidiyon gawarwaki da dama a shafukan sada zumunta. Jami'an tsaro sun mayar da martani ga masu zanga-zanga da harsashe da hayaƙi mai sa hawaye. Manyan 'yan adawa sun yi ikirarin cewa sama da mutum 80 ne suka mutu a hannun jami'an tsaro, duk da cewa gwamnati ta musanta hakan. Jam'iyyar Chadema ta ce an jefar da gawarwaki ramuka bayan an tattara mutane daga hannun 'yan sanda. Da aka bayyana sakamakon, Shugaba Hassan ta ci zaɓe da kusan kashi 98 cikin 100 na ƙuri'un. An rantsar da ita ba tare da halartar jama'a ba, kuma yanzu hukumar zaɓe AU ta faɗi nata. An tura tawagar masu sa ido 72 don su lura da zaɓen, ga abin da suke cewa. Zaɓen bai dace da ƙa'idojin Tarayyar Afirka ta AU ba, bai dace da tsare-tsare da aka saba da kuma sauran ƙa'idojin ƙasa da ƙasa wajen gudanar da zaɓen dimokuraɗiyya ba, bai dace da zaman lafiya da karɓar sakamakon zaɓe ba. AU ta nuna alamun cushen ƙuri'u wani nau'i ne na maguɗin zaɓe. Masu sa ido na AU sun kuma nuna cewa gwamnati ta katse intanet, ta yi garkuwa da mutane saboda siyasa, kuma ta yi amfani da ƙarfin soji fiye da kima, lamarin da ya karya amincin zaɓen. AU ta buƙaci hukumomin Tanzania da su gudanar da cikakken bincike kan tashin hankalin da ya afku kan masu zanga-zanga. Tanzania ya kamata ta mayar da hankali kan gyara zaɓe da siyasa don magance tushen matsalolin dimokuraɗiyya da zaɓen da aka gani kafin, yayin da kuma bayan zaɓen shekarar 2025. Rahoton na AU ya biyo bayan wata suka daga ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka ta SADC. Rahoton ya bayyana tashin hankali, rashin 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma razana jama'a da 'yan adawa. Amma hakan bai dakatar da gwamnatin Hassan ba. Baya ga rashin amincewa da cin zarafin jama'a, mutuwar fararen hula, har yanzu gwamnatin na murƙushe 'yan adawa. Lauyoyin mataimakin shugaban jam'iyyar Chadema John Heche sun tabbatar da cewa yana fuskantar tuhumar ta'addanci. Ana tsare da shi a babban birnin kasuwanci na Dar es Salaam, birnin da ya sha fama da tashe-tashen hankula. Matsin lamba yana ƙaruwa daga manyan ƙasashen Afirka kan yadda gwamnatin Hassan ta gudanar da zaɓe da yake cike da cece-kuce. Martaninsu kan zanga-zanga ma na ƙarƙashin bincike, yayin da hukumomin Tanzania ke ci gaba da kama 'yan adawa. Hassan ta ci gaba da riƙe ikon gwamnati, amma ba lalle ba ne ta riƙe ikon kawo labarai yadda take so a duniya. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.